أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعده. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka, Mai Jalalaini TV. A yau cikin nufin Allah da hukuncinsa ya nufi za mu kawo muku bayani akan wani nau'in aljani wanda ake cewa da shi jinnul ashiq, ma'ana aljanin ɗan soyayya ko kuma aljanin soyayya wanda aka fi sani da namijin dare. Shi dai wannan nau'in aljani an fi samunsa ɓangaren mata, duk da akwai waɗanda suke a ɓangaren maza waɗanda ake ce da su jinniyatul ashiƙa, wanda su ne macecen aljani jinnul ashiq. Su dai nau'in wannan jinnu ɗin suna kasancewa tare da mutum ne da niyyar cewa suna soyayya da shi, kamar yadda mace za ta samu saurayi, to su ma haka sukan yi tarayya da ita da niyyar soyayya tsakaninsu, wanda sukan jawo matsaloli tsakanin mace idan budurwa ce. Akwai matsala ta rashin samun tsayayyen saurayi ko kuma rashin samun tsayayyiyar magana. Mace za ka ga tana da samari sosai da sosai, amma da zarar duk wanda aka ce ya fito zai ɗauke ƙafarsa, ba zai sake dawowa ba. Wani kuma a duk lokacin da ya yi niyyar zai je zance wajen mace wacce take ɗauke da wannan nau'in aljani, zai riƙa jin fargaba da tsoro da firgici, wanda ƙarshe sai dai ya haƙura ba zai je ba. Sannan kuma macen da take da nau'in wannan aljani tana fama da yawan mafarkai, kama daga mafarkin dabbobi kamar mafarkin shanu, ko kuma ta riƙa mafarkin macizai, ko ta riƙa mafarki na ruwa haka, ko taron biki, ko ta ga ta haihu da dai makamantan waɗannan. Sannan kuma idan ya shahara za ta riƙa yin mafarki cewa ga wani yana saduwa da ita, wanda a zahiri wannan fuska da za ta gani ba lallai ta san wannan fuska ɗin. Wata ma ba za ta yi mafarkin ana saduwa da ita ba ɗin, sai dai ta tashi ta ga ta ɓaci. Kuma wanda wannan mafarki ba ana ce da shi mafarki ba ne, yana faruwa ne tsakanin bacci da farke. Za ki ga kamar mafarki ne, amma a zahiri ba mafarki ba ne ba, zai zo ya biya buƙatarsa kuma ya ƙara gaba. Wannan kenan. Sannan ta ɓangaren namiji, shi ma namiji zai riƙa fama da matsala ta yawan mafarkin yana saduwa, yawaita mafarkin kana saduwa da mace, wacce a zahiri fuskar da za ka gani ba za ka san ta ba, ko kuma wani ma ba zai ga fuskar ba, wani ma sai dai ya tashi ya ga ya ɓaci ba tare da ya ga yana yin mafarkin yana saduwar ba. To dukkan wata alama ko wani nau'in abu da mutum yake fama da shi, in dai matsala ce ta jinnul ashiq, insha Allahu, ko da kuwa a ce mace ta samu ta yi aure amma ya hana ta zaman lafiya, kullum rikici, kullum saɓani, kullum rashin kwanciyar hankali tsakaninki da mijinki, ba tare da wani abu ba, ba tare da kin ɓata masa ba, ko kuma ki riƙa jin haushinsa, ko kuma shi kullum ya riƙa jin haushinki ba tare da aikata wani laifi ba, to duk wannan matsala ce da wannan jinnul ashiq ɗin yake haifarwa. Sannan yakan sa wa mace mugun ciwon mara da rikicin al'ada, yana zubar da ciki kuma. Mace da zarar ta ɗau ciki, idan ya ɗan kai wata 2 ko wata 3, sai ta yi mafarki, sai ta tashi ta ga jini, cikin ya ɓare. Ko kuma idan namiji ya sadu da mace, sai maniyyin ya riƙa dawowa. Dukkan wannan abubuwa ne da wannan jinnul ashiq ɗin yake haddasa su a tsakanin ma'aurata. Saboda haka wannan fa'ida insha Allahu in dai mutum ya yi amfani da ita ɓangaren jinnul ashiq, Allah zai yaye masa shi, mutum zai rabu da matsalar baki ɗaya da yardar Allah subhanahu wa ta'ala.
kuma
Abubuwan da za a nema su ne ga su nan za mu lissafa, saboda haka sai a samu abin rubutu, kowanne a rubuta su daki-daki kamar yadda za mu yi bayani. Da farko abu da za a nema shi ne za a nemo garin kustul hindi. Garin kustul hindi ana samun shi a Islamic chemist. Idan aka nemo shi za a ɗebi kamar cokali 3. Sannan abu na biyu za a nemo garin habbatus sauda, shi kuma za a samu cokali 1. Sannan abu na uku shi ne za a nemo tsakin kuka.
Kuka bayan an tankaɗe ta, to wannan tsakin shi za a ɗebi cokali ɗaya. Sannan akwai hantiti ko kuma haltit, shi ma ana samu a Islamic chemist, shi kuma za a ɗebi cikin ƙaramin cokali. Dukkan waɗancan da muka lissafa za a ɗebe su cikin manyan cokali ne, amma shi haltit za a ɗebe shi cikin ƙaramin cokali. Sai a haɗa su waje ɗaya. Waɗannan abubuwa da muka lissafa za a haɗa su waje ɗaya. Yanda za a yi amfani da shi shine kullum da daddare kafin a kwanta, bayan an yi alwala, za a samo garwashi, sai a riƙa ɗiban ɗan kaɗan a ɗan tsakura da hannu, sai a zuba a kan garwashi. Wannan hayaƙin ya zamana yana turara ka. Sannan kuma inda za a kwanta, ɗakin da za a kwanta, shi ma wannan hayaƙin ya zamana ana yin sa ne a ciki. Kullum da daddare bayan an yi alwala kafin a kwanta. Haka za a riƙa yi kullum, za a riƙa yin wannan tsawon wata ɗaya ne. Idan haɗin da ka haɗa ya ƙare, za ka sake haɗawa kamar yadda muka lissafa, ka ci gaba da amfani da shi har sai wata ɗayan nan ya yi. Insha Allahu, in dai matsala ce ta jinnul ashik, idan aka haɗa wannan ana turarawa a jiki da kuma ɗakin da ake kwanciya, ana rabuwa da wannan matsala baki ɗaya har abada da yardar Allah. Kuma sannan a kiyaye azkar, sannan mace ta daina zama ba tsarki, kuma ta daina zama ba cikin sutura ta mutunci ba. Kamar mace ta riƙa zama daga ita sai riga ba ɗankwali, rigan ma dai irin ta zamani da ake hannu a waje waye dai. To idan mace tana ɗauke da wannan nau'in jinnu ɗin, ba a son tana barin tsiraicinta a waje. Ta yi ƙoƙari ta riƙa suturta a kowane lokaci. Sannan dukkan wani abu da yake na saɓon Allah, mutum ya yi ƙoƙari ya ƙaurace masa. Mutum ya riƙa shagaltuwa da ambaton Allah da karatun Alƙur'ani mai girma. Kullum ka zama na cikin alwala. Kullum ki riƙa zama da alwala. Sannan ki riƙa yawaita karatun Alƙur'ani. Ki riƙa yawaita istighfari da hailala da salatin ma'aiki. Sannan a koda yaushe, kamar yadda na faɗa, ki yi ƙoƙari ki riƙa suturta jikinki. Dukkan wani abu wanda ya zama na ba dole ba wanda za ki riƙa ɗaga murya, ba a son kina yin sa. Dukkan abin da za ki yi, ki riƙa yin magana ƙasa-ƙasa ba tare da kina ɗaga muryanki ba. To insha Allahu waɗannan hanyoyi idan aka bi na magani da kuma wannan kariya da mutum zai ba wa kansa, insha Allahu idan aka yi ƙoƙari aka yi, za a rabu da wannan nau'in jinnu na ashik, aljani ɗan soyayya ko kuma namijin dare. Insha Allahu Allah zai yaye wa mutum shi. Saboda haka ‘yan uwa waɗanda suke fama da wannan matsala, ga wannan fa'ida fi sabilillahi, a jarabta ta. Yawwa, abin sadaka kuma idan mutum ya yi shi ne a koda yaushe a yi wa Annabi salati. Shi ne abin sadaka na wannan fa'ida da muke bayarwa ko kuma wannan fa'ida da muka bayar. Allah ya sa mu dace, Allah ya kare mu da kariyarsa, Allah ya ba mu lafiya, Allah ya ba mu zama lafiya, Allah ya kare mu da lafiya, ya ba mu ikon bautarsa da lafiyar da ya ara mana. Sannan ‘yan uwa, kar a manta a yi like idan an amfana, ku yi subscribe na wannan tasha tamu mai albarka, sannan ku danna ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a duk lokacin da muka ɗora su. Sannan kar a manta a yi sharing, a tura zuwa ‘yan uwa da abokanan arziki domin su amfana baki ɗaya. Sannan ga waɗanda suke son shiga group namu, akwai group da muka buɗe na Telegram. Link ɗin yana description. Insha Allahu duk mai buƙatar shiga sai ya duba domin ya join. Mun gode. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.